Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta kiran maza da matan musu karkato ga sabon tsarin da ke nufin fayyace gaskiya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Abu Yasir ta ƙudurci haskawa al'umma, salo mai ƙaye na ba da ilmi bisa lalama, maza har mata su samu alfanu gaba.
To, Allah ya saka da alheri. To, duba da lokaci, yanzu za mu tafi kai tsaye domin saurarar manyan jawabai. Daga baya za mu dawo kan alƙalin alƙalai wanda zai sanar da sakamako, sannan kuma mu kai ga kyaututtuka insha Allah. Da haka, daidai wannan gaba ina farin cikin gabatar da mai martaba Sarkin Gaya, Alhaji Dr. Aliyu Ibrahim Abdulkadir CNA Kirmau Mai Gabas, domin ya gabatar da jawabinsa. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Mai girma gwamnan jihar Kano, wanda mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam ke wakilta, wakilin mai martaba Sarkin Kano, a lokacin da zai jawabi ya ambace ya ce wato a nan nake cewa uba, wakilin kwamishinan addinai, shugaban wannan musabaka da sauran duka shugabanni yan kwamiti da duka jama'a da suke nan wurin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kusan kamar dukkan abin da za mu ce kuma jama'a duka sun ce a baya, to amma ba za mu rasa ɗan ƙarin bayani ba. Sheikh Yahuza ya yi magana tarbiyya, ɗaliban ma ya yi magana tarbiyya. To lalle mu a kanta za mu sake jaddadawa. Kusan ilimi in babu tarbiyya amfaninsa kaɗan ne. Za mu iya tunawa kamar yadda ake faɗa, wannan musaba ta 40 kenan. To lallai in muka duba baya za mu ga cewa irin ɗumbin matasa da yara ƙanana, mata da maza, a wancan lokaci ba su kai na wannan zamani karatu ba. Amma lallai tarbiyyar wancan lokaci da za a haɗa shekara 40 baya ba za a kwatanta ta da wannan lokaci ba. Za ka ga Allah ya albarkace mu da yara ƙanana wanda suka haddace Alƙur'ani, maza da mata. Ya albarkace mu da yara ƙanana wanda suka san hadisan manzon Allah da yawa, amma tarbiyyar su ta yi ƙaranci. Saboda haka muna sake ba da shawara da shi kansa wannan kwamiti na musabaka a ƙara sa tarbiyya a cikin wannan tsari, domin yawan yawan abubuwan da suke faruwa muke ji a rediyo da kafafen yaɗa labarai ba zai rasa nasaba Da rashin tarbiyya ba. Ita tarbiyya tana da ladabi kala-kala na zancen da za ka yi, a inda ya kamata ka yi da waɗanda ya kamata ka yi wa. Saboda haka muna kira da dukkan malamanmu, ba ma na nan ba, har na makarantu sakandare da na primary da ma na jami'o'i, a bawa tarbiyya muhimmanci. A nan muke sake kira ko kuma roƙo ga shi wannan babban kwamiti na musabaka. Muna roƙo da shi shugaban wannan kwamiti da ɗan kwamitin amintattu da su ɗan buɗa mana ƙofa domin a masarautun mu mu samu wakilci a cikin wannan babban kwamiti, domin ribatar irin lada da ake samu mu ma mu same shi. Muna sake gode wa Allah da ya arzuta mu da wannan gwamnati da take wa addinin musulunci hidima. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya riko da hannayensu. A nan muke yin addu'a cewa dukkan wasu matsaloli da suke damun wannan ƙasar tamu, Allah ya mana maganin su. Allah ya ci gaba da ba mu zaman lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya sa mu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Yanzu jawabi da za mu saurara na gaba shine jawabi na rufe wannan musabaka, wanda kuma za mu saurara daga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda kuma kamar yadda aka gani mataimakin mai girma gwamna, Comrade Aminu Abdulsalam, shine ya wakilci a mai girma gwamnan jihar Kano. Da haka ina farin cikin gabatar da mai girma Comrade domin ya gabatar da jawabinsa. Allah ya taimake ka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Mai martaba Sarkin Gaya, Dr. Aliyu Ibrahim Abdulkadir, da girma wakilin Sarkin Kano, Hakimin Gobirawa, ɗan Amar ɗin Kano, masu girma shugaban kwamitin musabaka, kwamitin amintattu na musabaka na wannan jiha tamu mai albarka, Sheikh Ibrahim Sheikh Mai Hula, da mataimakinsa Gwani Yahuza Gwani Salisu Tsanzarga, Allah ya ƙara masa lafiya. 'Yan kwamiti na amintattu na wannan musabaka na jihar Kano duka da suke a nan, SA mai taimakawa gwamna ko mai bawa gwamna shawara na musamman akan harkar addini, Malam Aliyu Bichi, wanda yake wakiltar kwamishina mai kula da harkokin addinai, ciyamomi da suke a nan, ciyaman ɗin Makoɗa, Bunkure, Kibiya, Tsanyawa da Makoɗa, Wakilan ciyamomin Bagwai, shugaban 'yan kasuwa na jihar Kano Alhaji Sabi Bako, shugaban ƙungiyar tuntuɓa ta dattijan Arewa reshen jihar Kano Gwani Faruk Umar, mai ba wa gwamna shawara akan harkokin tsangayu Gwani Musa Falaki, SSA Islamiyu, babban limamin masallacin Alfurqan Dr. Bashir Aliyu Umar, shehunai da jagorori na wannan harka ta musabaka irin su Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, Gwani Yusuf Sheikh Ishaq Rabiu, da sauran hadimai da suke ta hidima cikin wannan harka ta Alƙur'ani da suke a nan, manyan alƙalai na musabaka, 'yan musabaka, 'yan uwa musulmi da ɗalibai da suke a wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya ba mu ikon halartar wannan majalisi mai albarka a wannan rana da ake rufe musabaka ta karatun Alƙur'ani ta jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce in gabatar da gaisuwarsa gare ku duka da godiya mai tarin yawa akan wannan hidimomi da ake yi da taya murna ga ɗaukacin wanda suka shiga wannan gasa, musamman kuma wanda suka samu nasarori a cikin gasar. Jawabai sun gabata akan abin da ya haɗa mu a nan, akan muhimmanci da wajibci na musulmi mu tsaya mu hidimta wa Alƙur'ani, mu karantar da 'ya'yanmu, mu karanta Alƙur'ani, mu zurfi a cikin karatun Alƙur'ani, mu yi aiki da Alƙur'ani, mu girmama Alƙur'ani. Duka abubuwan nan da aka faɗa, masana ne suka tashi gabanmu a gurguje cikin takaitattun kalmomi suka yi mana bayanai na irin matsayin Alƙur'ani ga al'umma tun daga sanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi ga fiyayyen halitta, shugaban halitta, ma'aikin Allah Muhammad Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, zuwa yau har zuwa sanda Allah zai naɗe ƙasarsa. Duka wannan jawabai na jan hankali ne ƙwarai da gaske. Ko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya zama a Kano an assasa Maganar musabaka a tsari wanda yau shekara 40 ana yi, kuma ba taɓa yin baya ba, kullum gaba ake yi. Idan huɗubobi da faɗakarwa da ake ta yi suna kama kunnuwan mutane, suna shiga zukatan mutane. Kuma yanzu ga 'ya'yanmu sun taso cikin wannan tarbiyya, ana ta fafutuka da haƙilo na ganin cewa yaranmu sun san Alƙur'ani, sun kuma san girman hidima ta Alƙur'ani. Bare yanzu muna nan, yaranmu da suka yi nasara suka ɗau kambi na jiha, cikin ƙudura ta Ubangiji su ne suka je gasa ta ƙasa, kuma a ƙasar su ne suka yi na ɗaya, su suka wakilci wannan jiha ta wannan ƙasa tamu ta Najeriya daga nan jihar Kano. Wannan abun farin ciki ne ga dukkan al'ummar musulmi a wannan jiha tamu mai albarka. Kuma a ƙasa da aka je suka yi zakara, suka tafi duniya, cikin ikon Allah yaronmu ya zo na uku. In ana magana karatun Alƙur'ani a duniya a shekarar nan da ta gabata, ɗan Najeriya daga Kano shine na uku. To ba shakka ya isa abin da ya zama wajibi mu ƙara gode wa Allah. Kuma wannan jihar muna tutiya da cewa mun taɓa fitar da zakara na ƙasa kuma ya yi na duniya. Wannan abin alfahari ne a matsayinmu na mutanen Kano, na 'yan jihar Kano. Mu wa Allah godiya, mu ci gaba da ƙwazo da zage dantse a kan yaranmu matasa, birni da ƙauye. A jawaban nan da aka yi, daga cikin abin da ya ja hankali na ya sa mun farin ciki ƙwarai da gaske shine karan farko ƙananan hukumomi 44 cif ba wanda bai yi musabaka ba, ba wanda ya makara, ba mu da giɓi a wannan shekarar koda na ƙaramar hukuma ɗaya. Muna godiya ga Allah, muna gode wa shugabannin ƙananan hukumomin da irin wannan ƙwazo da jajircewa da girmamawa da suka yi wa Alƙur'ani. Zai isa abin kunya ƙwarai da gaske a ce an gabatar da gasar musabaka faɗin jihar Kano, wata ƙaramar hukuma a ce su ɗaya ne ko su biyu ko su uku ko su bakwai ba su shiga ba, ba su mayi ba. Ya isa abin kunya ƙwarai da gaske. To ko ya ishe mu abin alfahari da farin ciki mu ji cewa babu ko ɗaya da zama warin ɗaka, babu ko ɗaya da ta zama leɓo a cikin ƙananan hukumominmu. Kuma a karan farko a cikin shekara 40 ana musabaka. Muna gode wa shugabannin ƙananan hukumomi, muna fatan su ƙara jajircewa, su ƙara zage dantse, su ƙara ɓullo da dabaru da matakai na ƙarfafar karatun Alƙur'ani a ƙananan hukumominmu da hidimar Alƙur'ani a ƙananan hukumominmu. La'alla ma samu albarkacin Alƙur'ani a cikin ƙananan hukumominmu, mu samu zaman lafiya, mu samu bunƙasar tattalin arzikinmu, mu samu shiriya ta yaranmu matasa a faɗin jihar Kano. Ina son amfani da wannan dama In ƙara jaddada buƙata ta sa tarbiyya da sa ido akan maganar tarbiyyar masu karatu. Tarbiyyar nan ta masu karatu muhimmin al'amari. Yadda malamai suka yi ta jerawa, masu magana da suka gabata har zuwa mai martaba Sarkin Gaya, akan matsananciyar buƙata da muke da ita ta karatu nan, a sa ido akan tarbiyyar masu karatu. Da yawa zai zama karatu daban, tarbiyya daban. Idan karatun ya taho kuma bai haɗu da tarbiyya ba, to sai ga ba a ci riba ba. Ba karatu na addini ko na Alƙur'ani mai tsarki ba, karatu na zamani ma, duk university da za ta ba da digiri, cewa take ta baka digiri na karatu da ɗabi'u da kyakkyawar halayya. Har ma an same ka da mummunan hali, takan kai ana iya zama a ce an janye wannan digirin da aka baka saboda baka da kyakkyawan hali, kai ba wakili ba ne, ba jakada ba ne na wannan makaranta da ta baka wannan digiri. Musamman masu karatun Alƙur'ani, irin abin da muka sani na da da ake tsananta tarbiyya da kula da tarbiyyar masu karatu, don na ganin wannan hukuma ta amintattu ta musabakar Alƙur'ani da shauran duka masu ruwa da tsaki a harkar ilimi, musamman na addini, a fito da tsari irin yadda za a ɗora yara akan tarbiyya, mu inganta tarbiyyarsu, mu kyautata tarbiyyarsu yadda za su ci riba biyu, ga karatu ga tarbiyya. Shi kuma karatun dama abin da ake sa rai shine ya samar da cikakkiyar tarbiyya ga wanda Allah ya bawa. Muna godiya ƙwarai da gaske ga dukkanin malamanmu da shehunanmu faɗin jihar Kano da irin gudunmawa da ake bayarwa da zage dantse wajen ɗurawa wannan al'ummar ilimi da ɗora ta akan tafarki na tsira. Muna kira ga al'umma gaba ɗaya mu yunƙura akan maganar tarbiyya, mu sa ido akan maganar tarbiyya. Bara ma na faɗa a wannan guri, ana yi mana take, wani mummunan take da har yanzu zuciyata ta kasa yadda ma gaske ne, amma kuma ba za mu iya ƙaryata ba sai mun tashi mun yunƙura baki ɗaya, mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, an haɗa gwiwa birni da karkara da malamanmu na addini da na zamani don tabbatar da cewa mun yi amfani da dukkan damar da muke da ita wajen yaƙi da zarafin ƙwaya a wannan jiha tamu mai albarka. Shaye-shaye a gurin yara matasa haɗari ne gagarumi. Shan ƙwaya kuma baki ɗaya yana rusa mana matasanmu baki ɗayansu. Duk yaron da ya shiga cikin harkar ƙwaya, in ba wata ƙudura ta Ubangiji, in ba sa aka yi ba, to wannan yaron an rasa shi. Ba kurin rasa shi aka yi ba, zai zama wato matsala ga al'umma da yake a cikinta, tun daga cikin gidansu zuwa unguwarsu zuwa garinsu. Shaye-shayen nan muna sane da cewa akwai dasisa ta musamman ta wasu da suke ganin bai kamata su ban mu mu ci gaba ba, suke targeting yaranmu, su kawo musu ƙwaya In ba su da kuɗi ma a ba su kyauta su sha, saboda duk inda za su nemo kuɗin su nemo, su saya, su su yi arziki, su kai 'ya'yansu makarantu masu kyau, su samu musu ayyuka masu kyau, su samar musu harkokin ciniki da sana'u masu kyau. Mu kuma namu suna gararan ba a gari, suna satar waya, suna kashe mutane, suna ƙwace, suna kashe junansu. Kuma na faɗa ina nanatawa, duk Najeriya babu garin da Allah ya yi wa albarka da arziki na wasu matasa masu kishi irin Kano. Ka shiga cikin garin Kano tun daga ƙarfe 7, 7:30, wani lokacin ma kafin wannan lokacin, za ka ga yara cikin unguwanni sun ari zaurika, sun ari rumfuna, sun ari shaguna, wasu ma a lungun kawai za su zauna, ba rumfar ba shagon, suna tattara ƙannansu masu ƙananan shekaru, suna koya musu addini, su koya musu karatun Alƙur'ani, su koya musu fiƙihu. Wannan duk inda nake kewayawa, iya gani na ni kam ban ga wani guri da Allah ya yi wa arziki irin Kano da irin wannan al'amarin ba. To ya kamata mu yi amfani da wannan dama ta kan waɗannan matasa masu kishi da suka yi wa kansu, suka ɗora wa kansu nauyi da kansu, suke ɗaukar nauyin 'ya'yansu ko 'ya'yanmu da ƙannansu, suke koya musu karatu. Kamar yadda nake faɗa, duka abin da ake bayarwa ɗan kuɗin Laraba ne. Larabar sai ta zo so kaza ba a ba da kuɗin Larabar ba ma, amma ba su daina koya wa yaran ba. To duka inda muke a unguwanninmu, mu kalli wannan ni'ima da Allah ya mana, mu girmama ta, kuma mu ga ya za mu ƙara musu ƙarfin gwiwa, mu haɗu mu da su, mu yaƙi ƙwaya a kowanne lungu da saƙo na birnin Kano da kewayen Kano da jihar Kano baki ɗaya. Wannan malamanmu idan sun sanya wannan a gaban, insha Allahu Rabbi, za a samu mafita, za a samu sauƙi, za mu karya wannan shakiyanci da ƙazafi da ake cewa duk Najeriya ba inda ake shan ƙwaya kamar Kano. Ai shine taken da ake mana ko? Duk Najeriya ba inda ake shan ƙwaya kamar Kano. Ya kamata mu tashi mu farka, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, kowa ya yarda yana da rawar da zai taka wajen maganin wannan mummunan jifa da ake mana da ƙoƙarin ɓata suna. Ita kuma Kano, tunda Allah ya ni'imta mu da abubuwa da yawa, dama sai kuma mu yi tsammanin za mu haɗu da hassada mai yawa. Takenmu dama, ko da me ka zo an fi ka, ko? Ka misluka alfun. To wannan taken ba zai tafi ba farashin hassada da za mu biya ba. To kuma tunda mun san da haka, sai mu tanadi haka, sai mu yi ɗamara, mu yi yaƙi da wannan. Ina taya wannan hukuma murna ƙwarai da gaske. Ina taya dukkan wanda suka samu nasara da ma wanda suka shiga gasar murna ta samun shiga gasar. Ina taya dukkan wanda suka samu nasara murna ta samun nasara a cikin wannan gasa. Ina addu'a Allah ya sa mu ne za mu sake wakiltar Najeriya. Kuma in mun wakilci Najeriya, Allah ya sa mu ne za mu yi zakaran duniya. Wannan duka ɗan ne cikin ikon Allah. Muna ƙara godewa duka malamai da suke koyar da waɗannan yara, kuma an yi jan hankali Ba zan ce koke-koke ba, an ja hankali cewa malamai da suke hidima wajen bawa yara tarbiyyar nan da karatu, ya kamata a shigo da su cikin wanda za a dinga duba. In ka ba yaro wani abu na ƙarfafa masa gwiwa cewa ya yi nasara, to ya aka yi nasarar ta taho, su waye sila? To su ma silar, wanda ya zama silar, su ma a kalle su, ko yaya su ma a ƙarfafa musu gwiwa. Haka alƙalai na musabaka suna cikin dirkoki na rayuwar wannan musabaka da ake yi. Domin alƙalan in ba an san tsayawar daka ba, sai ka ga wanda za su fito ma da shi, in ka kai shi inda za ka kai shi, ba zai iya biyan buƙatar abin da kake so. Amma da yake suna tsayawa lillahi billahi su sa ido, kaga duk wanda suka ɗauko sai ka ga ƙwaƙƙwara ne, sai ka ga in ya tafi sai an goga, sai an yi gumurzu a ƙasa da kuma a duniya. To ba shakka wannan shi ma abin alfaharinmu ne, abin mu jinjina musu ne, kuma su ma a dube su don a ƙarfafa musu gwiwa. Babu wanda za a biya abin da ya yi na hidimar Alƙur'ani, ba wanda za a biya, amma dai duka ƙarfafa gwiwa ake. Shi sa muke fatan ko me za a yi, za kuma a yin insha Allahu ta'ala. To ba shine abin kallo ba, abin kallon dai shine yau shekara 40 ana yi, yau gashi a shekara ta 40 ake cewa haba jama'a a kalli alƙalai man. Shekara ta 40 ake cewa haba jama'a a duba alƙalai, a ɗan sa su suma a ƙarfafa musu gwiwa, a duba malamansu. Kaga kenan duka abin da aka taho ana yin sa ne don Allah, don zatin Allah. Don haka ko me za a yi nan gaba ba biyan kowa ba ne, kuma ba don shi kowa zai yi ba. Wannan matafiyar da wannan imanin na za a yi don Allah, don hidima ga Alƙur'ani mai tsarki, to a kansa muke, a kansa za mu tsayi, kuma ko me ya biyo sunansa ribar ƙafa. Na tabbatar muku cewa insha Allahu ta'ala za mu yi shawara da hukumar amintattu ta musabaka don samun matsaya akan irin abin da ya kamata a yi don ba da gudunmawa ga wannan rukunoni da aka ja hankali a kansu. Ina taya mu murna ƙwarai da gaske a matsayinmu na mutanen jihar Kano. Muna fata abin da za mu yi bana zai zama ɗori a kan na bara, nasarar kuma za ta fi abin da muka samu a bara. Kuma su waɗanda suke zakarin, nake ganin ya kamata hukumar kar kowa aka gama a shekara an gama da shi ya tafiyarsa. Ina ganin kada mu yi haka. Akwai abin da muka yi kuma ya yi nasara, zan so wannan hukuma ta yi irin nata. Muna da yara da muka yi ta kaiwa ƙasashen waje, in sun dawo ba ma sakin su su biya ma, muna tattara su, muna haɗa kansu guri ɗaya, muna zama da su, ana maganganu da su, kuma mun ga fa'idar hakan matuƙar gaske, su ma sun ga fa'idar haka. Muna ganin wannan hukuma duk yara da ta yaye wanda suka fita suka yi takara ta ƙasa da ta duniya, a samar da wata da'ira da hukuma za ta dinga zama da su ana tattaunawa don kallon wasu abubuwan masu zuwa a gaba, kuma su sa zama kamar wato ƙarfin gwiwa wajen na baya da su, kuma za a ci moriya dai iri-iri.
In an samar da wannan zama, an samar da wannan da'ira, ina ganin zai taimaka ƙwarai da gaske. Muna godiya ga dukkan wanda suka samu halartar wannan taro. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda duka an sani baya nan, muna taya ku murna ƙwarai da gaske. Muna muku fatan alkhairi. Wanda duk suka samu nasara daga nan gaba za su yi su tafi ta ƙasa, muna musu fatan alkhairi da tabbacin gwamnati za ta ci gaba da ba da haɗin kai da tallafi da goyon baya inda za mu kai ga samun nasara insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani, wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatu jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.